Wato alayi hali, abin da nake nufi da wannan shirye, idan za mu kiyaye addu'o'i da suka tabbata a sunna na fiyayyen halitta a sallah, ko kwanto da kida mutane zai watsi kuma zai ragu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi cikin Talbis Iblis ya kawo wannan bayani, yace mafiya yawan jama'ar da shedan ke dauran su ba sa yin waɗannan azkar ne, sai zama komai yake kokonto yake shi. Wani fa hatta shiga sallar ba zai iya ba saboda tsabar kokonto, kuma kullum yayi sallah sai ya kokonto. Malam mai kawai da ya ce wa manisin kahu shakkun ko shi kullum a duniya zai sallah sai ya yi kokonto, amma zai irga kuɗi babu kokonto, ya ɗaure duk ɗauri na 500 500 zai maka na 50,000, na dubu dubu zai maka ɗauri 100,000, na naira ɗari ɗari zai maka na nawa, na 10,000, duk zai yi wannan shi kaɗai ya lissafin miliyan 2 3, amma ba zai yi wannan ba. Wani zai zauna ya karanta maka karatun zamani, ya haddace, rubuta jaraba, ya ci amma ya zo sallah kuma sai ya kokonto akan adadin rakawoyi. Amma zai haddace hatta elements da ake da suna ko chemistry ko kaza, ya ta hydrogen, oxygen, kaza kaza, duk ya ɗebe, amma adadin rakawoyi ba ya kiyaye ba. Duk wani course a makaranta san 2 credit units ne, a 3 ne, a 4 ne, a 1 unit ne, a 1 unit 8 ne, a kaza 6 ne, amma adadin rakawoyi ba zai iya kiyaye su ba. Me dalili? Kowa a abin da ya sa na duniya yana kyautata shi kuma baya kuskure, amma idan aka zo ga sallah sai ce shi fa kullum kokonto ya dame shi. Jama'a suna yawan wannan tambaya. Mutum ce maka wai kullum zai sallah sai ya kokonto, sai ka ce masa ka koyi azkar, ka je ka koyi sallar fiyayyen halitta. Babban ababen da muke asara a sallah shine ba mu iya addu'o'in da fiyayyen halitta yake a sallah ba. In ko mutum bai iya ba, dole ya samu kokonto. In an dago a rukuyi akwai addu'a da ke, a sujada akwai wanda ake yi, tsakani akwai wanda ake yi, ko ina akwai addu'ar da yake, to kai baka yi. Tunda baka yi, ka bar space in empty. Tunda empty ne, me zaka sai tunani. Tunani kuma shaidan sai ya kawo maka abin da yake so. Daga ya kawo maka ya saka a wurin kuma sai ka fara kokonto raka nawa kai. Sallah za a yi, ayi sallah a masallaci, amma a gagara wai wanda zai iya gane raka'a nawa ne ake yanzu an bata. So mu kiyaye azkar nan mu haddace. Idan muka kiyaye, insha Allah ta'ala, ko kwanto da rudani da ke faruwa a sallah, insha Allah ta'ala za mu magance shi. So mu yi ƙoƙarin haddace addu'o'in cikin sallah din, suna da matuƙar muhimmanci iya. Kuma sallar nan fa ita ce ta farko. Awwalu ma yuhasabu abdu yawmal qiyama as-salah. Ita ce farko, ita ce ma gaba ɗaya fila na addini. Ba inda Allah ya kira siffar masu imani a Qur'ani bai kira sallah ba, imma directly ko indirectly. So in muna son shiga cikin masu imanin nan, dole mu tsaya ga sallah, mu kula da ita. Na'am. Addu'a ul istiftahi, abin da ake nufi shine babi na 16, idan aka yi kabbara, liman ya kabbara Allahu akbar, kai ma kana baya kai kabbara Allahu akbar, to ana shiru bifo a fara katu a surorin da ainihin salon da ake bayyanawa, kamar magariba, isha, asuba da ake bayyana wasu raka'o'i a cikinsu. Shirun nan da ake yi, to ana karanta ɗaya ko biyu na waɗannan addu'o'i ne. Akalla akwai su da yawa, in ba za ka yi ba ka samu ko ɗaya ka haddace, ya zama an yi shirin ka ba shiru kake ba. Don in kana addu'ar ka yi nasara ga shaidan, to in liman ya yi shiru bai fara gado ba, kai ma sai kai shiru, to me zai yi? Shaidan kuma sai ya kawo maka wani tunani a wurin, tunda shiru aka yi, kai kuma baka komai, zaka dole wani abu ya zo maka. Babu dama baka yin wani abu kuma shaidan ya barka bai sama wani abu ba. Kuma babu dama ka ce a to ai yanzu kai ka iya sabbi, bari kai sabbi a lokacin kai wannan kuma kai bid'a, don fiye yin alta bai yi ba ko bai ce ai a lokacin ba. Addu'an nan ya ce ai a wurin. Mafhum? Tayyib. Na'am.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
اللهم نقني من خطاياي.
اللهم نقني من خطاياي.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
اللهم اغسلني من خطاياي.
اللهم اغسلني من خطاياي.
بالثلج والماء والبرد.
بالثلج والماء والبرد. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Hurairah, Allah ya gafarta masa, yace naji Annabi tsira da aminci sabata gare shi za kabbara sakata hunai'a. Aka ce masa in Annabi ya kabbara mun je da shiru, me yake faɗa? Suka tambayi Annabi kai, sai ce ga abin da nake faɗa a lokacin. Sai faɗi wannan addu'a, ita ce addu'ar buɗe sallah. Zan karanta, suna da yawa, a ɗan gaggauce Saboda ba wani abu mai wahala ciki, kuma insha Allah ta'ala a suna da yawa, ko da mutum bai haddace duka ba, ina ba shawarin ya samu ɗaya biyu ya haddace, saboda suna da yawa tabbas. Shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisantar da tsakanina da kurakuraina, kama ba'atta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nisantar da tsakanin mafita rana da mafadarta. Malamai suka ce me yasa aka kwatanta da haka? Saboda a bisa ga zahirin abin da idon kake gani a duniya babu rata da ya kai mafitowa rana zuwa mafaɗanta. So sai ka roki Allah ya nisantar da kai daga zunubanka ka daina su, wanda kuma kai ya yafe maka, ya nisantar da kai daga gare su kamar yadda yake nisantar da gabar zuwa yamma. Allahumma naqqini min khataayaya, Allah ka ainihin tsarkake ni, ka tsaftace ni min khataayaya daga kurakurena, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace as-thawb tufa al-abyad fari min ad-danas daga dauda. Allahumma ghsilni min khataayaya, Allah ka wanke ni daga kurakurena, bisalji da kankara, wal ma'i da ruwa, wal bard da raba, ko kuma bil ma'i was salji wal bard, duk wannan ya inganta. Ko a fara kiran ruwan tukuna kira asalji. In kace asalji shine kankara, in kace alma ordinary ruwa, in kace albar to iya koma zuwa ga kan raba kenan. Wannan ya zo a Bukhari juz'i na farko hadisin 181, a Muslim juz'i na farko hadisin 119. Sai kana iya yin wannan ko kai ta biyun da za mu karanta yanzu ta 28 insha Allah.
سبحانك اللهم وبحمدك.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
وتبارك اسمك.
Wa tabaraka ismuk.
وتعالى جدك.
Wa ta'ala jadduk.
ولا إله غيرك.
Wa la ilaha ghayruk. Wannan hadisi malamai huɗu suka kawo, akwai Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin Sahih Tirmidhi juzi na farko hadisi na 77 cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika kuma mun gode maka. Muna tabbatar da tsarki gare ka tare da godiya, bi ma'ana yabo da godiya. Wa tabarakasmuka, sunanka ya yawaita. Ma'anan ya yawaita shine sunanka yayi albarka, sunayenka suna da yawa, yawan su kuma yayi ma ya kawo mana yawan albarka. In ka ce Ar-Rahman, rahama ce, kaga siffar sunansa ya kawo maka me? Albarkar rahama. Ar-Rahim jinkai, sunan Ar-Rahim ya kawo maka me? Jinkai. Al-Aziz mabuwayi, buwaya ta sa ya baka. Ar-Razzaq mai azurtawa, dalilin wannan suna ya baka arziki. Alhayy mai rayarwa, dalilin shi mai rayarwa ne saboda nan sunan sai ya rayar da kai. Al-Ghafur mai gafara ne, dalilin sunan gafara sai ya gafarta maka. Mafhum? Kaga ashe yawaituwan sunayen sai yawaita albarka. To sunayenka sun yawa, dalilin yawan su albarka ta yi yawa. Saboda duk suna akwai siffa, siffar kuma aikin na zuwa gare mu ne, mu muke amfanuwa da ita. Wa ta'ala jadduka, kalmar jadduka shine azamatuka, girmanka ya ɗaukaka. Girman Allah ya yi me? Ya ɗaukaka. Allah ya halicci mala'iku. Mala'iku hamalatul arshi, ɗaya daga cikinsu daga kunnensa zuwa kafaɗa tafiya shekara nawa ne? Na'am, hadisi ya ce daga nan wurin zuwa nan in za ka yi tafiya a kan doki na mala'ika, daga kunnensa zuwa kafaɗa za ka yi shekara 70 kana tafiya daga nan zuwa nan. Girman Allah, annabi ya taɓa karanta, ya hau kan mimbari da ya karanta ma qadarullah haqqa qadrihi, bismillah ar
ما قدروا الله حق قدره.
Wal ard. Na'am, bismillah.
ما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Jazakumullahu khairan. Aina almutakabbirun, ina masu girman kai? Waye yake jin wai shi who is who ne? Ina suke? Ni ne mai mulki.
Sammai da kasai, annabi haka ya kwatanta wa sahabbai akan mimbari, haka yake da hannun sai ya ce haka Allah yake riƙe sammai bakwai da kasai bakwai, yadda nake da hannu haka yake juya su, duk duba su. Shine wata ala jadduka. Ya za kwatanta girman sa in dai zai riƙe sammai da kasai bakwai haka, ya girman sa yake? Wala ilaha ghairuka, babu wani an bautawa sai kai ya Allah. In ba za ka iya mai tsawon nan ba, ka haddace wannan ta biyu, amma ta farkon na da matuƙar muhimmanci tabbas. Na'am.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
وما أنا من المشركين.
وما أنا من المشركين.
إن صلاتي ونسكي.
إن صلاتي ونسكي.
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
لا شريك له.
لا شريك له.
وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
اللهم أنت الملك.
اللهم أنت الملك.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
أنت ربي وأنا عبدك.
أنت ربي وأنا عبدك.
ظلمت نفسي واعترفت بذنبي.
ظلمت نفسي واعترفت بذنبي.
فاغفر لي ذنوبي جميعا.
فاغفر لي ذنوبي جميعا.
إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
واهدني لأحسن الأخلاق.
واهدني لأحسن الأخلاق.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
لا يهدي لأحسنها إلا أنت.
واصرف عني سيئها.
واصرف عني سيئها.
لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
لا يصرف عني سيئها إلا أنت.
لبيك وسعديك.
لبيك وسعديك.
والخير كله بيدك.
والخير كله بيدك.
والشر ليس إليك.
والشر ليس إليك.
أنا بك وإليك.
أنا بك وإليك.
تباركت وتعاليت.
تباركت وتعاليت.
أستغفرك وأتوب إليك.
أستغفرك وأتوب إليك. Wannan ita ce addu'a ta uku. Zai ce in ya tsaya ya Allahu akbar ya kabbara, sai karanta gabanin ya fara Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina. Na fiskantar da fiskata ga wanda ya fara fatara, ya fara kirkiran halittar sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a wurin kowa ba. Ɗaya wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin, na Allah ne mahaliccin talikai gaba ɗaya. In ka ce rayuwarka mutuwarka na Allah ne, ma'ana shine ba za ka yi rayuwa ba sai yadda Allah yake so. La sharika la, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umurce ni in kadaita shi. Wa ana minal muslimin, ni ina cikin musulmai. Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mamallaki. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Anta rabbi, kai ne mahalicci na. Wa ana abuduka, ni ne bawanka. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Wa ataraftu bi dhanbi, na amince da cewa lalle na yi itirafi, na yi confessing cewa na zalunci kaina. Faghfir li dhunubi, ka gafarta min zunubaina jami'an gaba ɗaya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda ba mai gafarta zunubai sai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun ɗabi'u na ƙwarai. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai shiryarwa zuwa ga kyawun ɗabi'u sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ka kawar da hankali na daga munanan ɗabi'u. La yasrifu anni sayyi'aha illa an, ba mai raba ni da munanan ɗabi'u sai kai Allah. Labbaika, amsawarka. Wa sa'adaika, in ana neman rabo da tsira ba a samu sai daga gare ka. Wal khairu kulluhu bi yadayka, alkhairi dukkaninsa a hannunka yake. Wa sharru laysa ilayka, sharri kuma kwata kwata bai da alaka da kai.
In an ce sharri bai da alaka da Allah, me yake nufi? Iya nufin cewa ba Allah ne halicci sharri ba? Bisa ga fahimtar sunna, sharri Allah shi ya halicce shi. Shi yasa hadisi a Bukhari, in mutum ya aure, ran da ya shiga ɗakin iyali na farko zai kama goshinta ya ce as'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Kaga kana neman tsarin Allah daga sharrin da Allah ya halicce ta akai. Allah ya halicci sharri don ya jarrabe mu, ya halicci alkhairi don ya jarrabe mu. In mun yi alkhairi mu je aljanna, wanda ya sharri ya je wuta, Allah ya kare mu. Ba a jingina sharri kai tsaye ga Allah a ce Allah shine mai sharri, ba a yi. Sai dai a yi da dabara a kira sharrin sai a kore wa Allah, sai a tabbatar da Allah shi ya halitta. Misali, in ka kira ababin halitta ne, zaka yi cewa Allah ya halicci wasu ababai da sharri ya halitta. A wurare uku ya halatta a kira sharri a haɗa alaƙa da Allah a babin aƙida. Na farko shine in kana kiran ababen da Allah ya halitta, sai ka kira sharri da sunansa, ka ce iya cikin abin da Allah ya halitta, ya halatta. Me dalili? Saboda qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri ma khalaqa. Kaga ai min sharri ma khalaqa, wa ya halitta? Min sharri ma khalaqa kullahu. Anan ya halatta, kaga ai min sharri ma khalaqa ne. Malama gida suka ce wannan yayi. Na biyu shine idan ka kira sharri sai ka kira alkhairi, ka jingina zuwa ga Allah, ka ce akwai sharri da alkhairi, kowa ya zaba, duka na Allah ne ya halicce su, yayi. Kamar da Allah ya ce wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi aw arada bihim rabbuhum rashada. Kaga da yake an kira alkhairi an kira sharri, a nan ba a hana ba. Asharun urida biman fil ardi aw arada bihim rabbuhum rashada. Shin sharri ake nufi da na bayan ƙasa nan mutane, ko kuma mahalicin su iya nufin shari'a gare su ne? Anan ya halatta. Na uku, malamai suka ce idan kana magana akan matsala na halittu gaba ɗaya, sai ka ce komai Allah ne ya halicce shi, a komai din na sharri ya shiga ciki. To a nan kaga baka kira ka ce Allah ya halicci sharri ba, suka ce a nan ya halatta. Saboda me dalili? Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci komai da komai. A waɗannan wurare uku ne kadai ya halatta a kira sharri da makamantansu a kira sunan Allah a wurin. Abin da yake koma bayan wannan bai halatta ba kwata-kwata. Wannan shine maganar malaman akida, wallahu ta'ala a'lam. Don haka wa sharru laysa ilayka, sharri bai da alaka da kai. Wa ana bika wa ilayka, ni daga gare ka nake kuma gare ka zan koma. Tabarakta, albarka ta yi yawa ya Allah gare ka. Wa ta'alaita, ɗaukaka taka ce Allah. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, ina tuba gare ka. Wannan hadisi yana Muslim, juz'i na farko, hadisi na 534. Ya halatta ai wannan a farilla, amma ya fi yin ta a sallar nafila. Amma ya halatta ai a farilla saboda ya tabbata cewa ana yi a farilla. Na'am.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل.
فاطر السماوات والأرض.
فاطر السماوات والأرض.
عالم الغيب والشهادة.
عالم الغيب والشهادة.
أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك.
اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك.
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم.
إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Wannan addu'a Imam Muslim rahimahullah ya ka a juz'i na farko, hadisin 534. Fiyayyen halitta kan ce Allahumma rabba Jibril, ya Allah kai ne mahalicin Jibril, wa Mika'il kai ne mahalicin Mika'il, wa Israfil kai ne mahalicin Israfil. Mun kira Israfil, mun kira wannan addu'a a tafsirin Ramadana. Zaka tuna ƙarƙashin wace aya muka kira? Na kira wannan hadisin, zaka yi tunawa?
من كان عدوا لله.
A tafsirin bana. A tafsirin bana da muka zo amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal kullu amana billahi wa malaikatuhu. Muna kiran mala'ikun da aka kira sunayensa Qur'ani da hadisi, sai in ce akwai hadisi ya kawo wa Israfil, sai in ce riwayar Muslim. Jibril, Mika'ilu ka kawo aya ne a Qur'ani, sai in ce Israfil ya zo a hadisi. Haka ne ko? Wa Israfil, wannan hadisin nake nufi ranar. Wa Israfil da Israfil, fatira samawati wal ardi, kai ka kirkiri halittan samai da kasai, alimal ghaibi wash shahada, kai ne masanin abun da ya buya da abun da ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun.
Kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke sabawa. Wahadini limaktulifa fihi min alhaqqi bi idnika, ka shiryar da ni cikin abin da aka yi saɓani da izininka zuwa ga abin da yake na gaskiya. Innaka lalle kai tahdi, kana shiryar da man tasha, wanda kake so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Insha Allah wannan ma du'a istiftahi ne. Na'am.
Allahu akbar kabira.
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 Walhamdulillahi همزه.
Min nafsihi wa nafsihi wa hamzihi. Wannan addu'a Imam Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad bin Hanbal, Allah ya gafarta musu, suka kawo. Imam Muslim, Allah ya kara masa, ya kawo wani ɓangare na addu'a din. Annabi kan karanta wannan addu'a lokacin zai da istiftahi, sai ya ce Allahu akbar kabira, Allah mai girma. Asalin ma'anan Allahu akbar kabira shine na girmama Allah girmamawa. Wannan shine ma'anarsa a Hausa bisa ga tafsirin malaman hadisi, sharha da suka yi, shine Allahu akbar kabira, na girmama Allah girmamawa. Ya ƙara maimaita Allahu akbar kabira, na girmama Allah girmamawa. Ya ƙara maimaita Allahu akbar kabira, na girmama Allah girmamawa, sa uku ko? Sai ya ce walhamdulillahi kathira, na yabi Allah, na gode wa Allah da yawa. Walhamdulillahi kathira, na yabi Allah, na gode wa Allah da yawa, saboda alhamdu shine yabo da kuma godiya. Walhamdulillahi kathira, na yabi Allah, na gode masa da yawa. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na yi wa Allah tasbihi safiya da yammaci. Zai faɗi wannan sau uku daga Allahu akbar kabira, ya zo ƙarshe sai ya maimaita sau uku, ya je farko ya ƙara dawowa daga baya, sai ya yi sau uku. Kamar yadda arama ya karanta, to sai ya maimaita sau uku, ya zo ƙarshe sai ya maimaita sau uku fiye halitta. Duk abu da sallah bai ma shiga cikin ta ba. Shine aka ce salasan. Sai ya ce a'udhu billahi minash shaitan, ina neman tsaron Allah daga shaitan, min nafkhihi, daga furi na shaitan, wa nafsihi, da kuma tofi da shaitan yake yi, wato numfasawa da yake yi, wa hamzihi, da fisga da shaitan yake yi. Malaman hadisi suka ce nafkhihi, furawan shaitan shine sa girman kai, ina neman tsaron Allah ya kare ni daga girman kai. Wa nafsihi, furawa kuma na shaitan me yake nufi? Ko kuma ce tofi me yake nufi? Suka ce shine wake-wake, Allah ya kare ni daga damuwa da music, shine ma'anansa. Wa hamzihi, da fisga. Fisga shine kawai da kaga sabon Allah sai ka ji kana sha'awan yi, to fisgan shedan ne. Shine rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Hamzu ƙwaya ɗaya, hamazat da yawa, to shine fisga. Me yake fisga? Shine yana zuwa maka ziyara. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. So yana karanta wannan. Kaga ka duba wannan addu'a kawai kai Allah ya ce maka abin, ai shikenan komai ya kare shi. To duk wannan ana asarar su. Sai ta ƙarshe insha Allah ta'ala da yake karanta duka.
Allahumma lakal hamd.
Allahumma lakal hamd.
Anta nuru samawati wal ardi wa man fihin.
Anta nuru samawati wal ardi wa man fihin.
ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن.
ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض.
ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض.
ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق.
ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق.
ولقاؤك حق.
ولقاؤك حق.
والجنة حق.
والجنة حق.
والنار حق.
والنار حق.
والنبيون حق.
والنبيون حق.
ومحمد صلى الله عليه وسلم حق.
ومحمد صلى الله عليه وسلم حق.
والساعة حق.
والساعة حق.
اللهم لك أسلمت.
اللهم لك أسلمت.
وعليك توكلت.
وعليك توكلت.
وبك آمنت.
وبك آمنت.
وإليك أنبت.
وإليك أنبت.
وبك خاصمت.
وبك خاصمت.
وإليك حاكمت.
وإليك حاكمت.
فاغفر لي ما قدمت.
فاغفر لي ما قدمت.
وما أخرت.
وما أخرت.
وما أسررت.
وما أسررت.
وما أعلنت.
وما أعلنت.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
أنت المقدم وأنت المؤخر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
أنت إلهي.
أنت إلهي.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
Wannan hadisi riwaya ne na Imam Bukhari, Allah ya gafarta masa, a juz'i na farko. Imam Muslim, Allah ya gafarta masa, ya kawo wani ɓangare. Yana cewa Allahumma lakal hamdu, in yayi kabbara a sallah Allahu akbar, sai wannan addu'a gabanin ya fara Fatiha. Ba ma gabanin ya fara Fatiha ba, bayan ya gama addu'an sai kuma ya a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tukunna sai shiga Fatiha. Ɗaya daga cikin jerin gwanon addu'o'in nan, duk yadda aka yi mutum ya ƙoƙari ya mallaki ƙwaya ɗaya. In za ka samu biyu zuwa uku yayi kyau, in ka haddace duka kuma fa huwa ahsan. Allahumma lakal hamdu, ya Allah yabo da godiya naka ne. Anta nuru samawati wal ardi, kai ne hasken sammai da kasai, wa man fihinna, da duk abin da ke cikin su. An tambayi Sheikh bin Baz rahimahullah cewa ya halatta kira Allah da nur in ana kiran sunayen Allah? Sai ya ce, da ya tashi ba da amsa sai ya ce fi ma zahar lahu, abin da ke bayyanuwa ba za kawai a ce nur ba, sai dai a ce nuru samawati wal ardi. Haka za a kira sunan, a kira nuru samawat mudafun wa mudafun ilayhi, a kawo wawul azab a saka al ardi mudafun ilayhi ala ish, ala nur aidan. Bi ma'ana sai dai zama nuru samawati wa nurul ardi. Amsar da ya bayar kenan. Yace dalili haka ya zo a Qur'ani, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. So haka ya ce sai dai a ce nuru samawati wal ardi. Me dalili? Ai iya cikin abin da kira shi dhul jalali wal ikram. So haka ana samun sunan sa ya zama wani ya jingina zuwa ga wani. Mafhum? Tayyib. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna, kai kake daidaita, kake tsaye da duk abin da ke cikin sammai da kasai da abin da ke tsakanin su. Kai kake daidaita sammai da kasai da abin da ke tsakanin su. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne mahaliccin sammai da kasai da duk abin da ke tsakanin su, kai ka halitta. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna, mulkin sammai da kasai da abin da ke tsakanin naka ne. Walakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta malikus samawati wal ardi, kai ne kake da mulki a sammai da kasai. Walakal hamdu, godiya naka ne. Anta al haqqu, kai ne gaskiya. Al haqqu sunan Allah ne. Alqur'ani shi ma al haqqu ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Musulunci alhaqu ne. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Manzon Allah haq ne. Qad jaa al haqq wa zahaqa al batil. Ko bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiq. Duk wannan alhaqu ne. So Allah kai alhaqu ne. Wa wa'aduka alhaqu, alkawarinka gaskiya ne. Wa qawluka alhaqu, maganarka kullun gaskiya ne. Wa liqa'uka alhaqu, gamuwa da kai ma gaskiya ne. Wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ne. Wan naru haqqun, wuta ma gaskiya ne. Wan nabiyuna haqqun, annabawanka ma gaskiya ne cewa ka aiko su. Wa Muhammadun haqqun, annabi Muhammadu gaskiya ne. Wasa'atu haqqun, tashin kiyama gaskiya ne. Allahumma laka aslamtu, ya Allah zuwa gare ka na mika wuya. Wa alayka tawakkaltu, gare ka na dogara. Wa bika amantu, da kai na yi imani. Wa ilayka anabtu, zuwa gare ka nake karkatuwa. Wa bika qasamtu, a dalilin ka kadai zan iya yin musu don a fahimci addinin musulunci. Bi ma'ana zaka iya kace nace da wanda yake kirista dan ya fahimci musulunci.
Wa ilaika hakamtu, zuwa gare ka nake kai ƙara, nake so a mun hukunci. Faghfir li ma qaddamtu, ka gafarta min abin da ya gabata. Wa ma akhartu, da abin da ban yi ba sai nan gaba zan yi na kuskure. Wa ma asrartu, da abin da na ɓoye a zuciyata na laifi babu wanda ya sani. Wa ma a'lantu, da abin da na bayyana. Antal muqaddim, kai ne na gaba. Wa antal muakhir, kai ne na baya. Bi ma'ana babu abin da zai faru a gaban duniya face ka sani, babu wanda zai faru a baya face ka sani. La ilaha illa anta, ba abun bautawa da gaskiya sai kai. Anta ilahi, kai ne abun bauta na. La ilaha illa anta, ba ni da abokin bauta, ba ni da abun bautawa sai kai. Wannan ashabu sunan sun kawo, Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Wannan sun kawo da kuma Ahmad, shi bai cikin ashabu sunan. Sheikh Muhammad Nasir ya inganta cikin Sahih Tirmidhi, juzi na farko, hadisin 83. Wannan su ne ƙarshen addu'o'i. Ina ba da shawari mutum ya yi ƙoƙari ya mallaki ɗaya, biyu, uku. In ya haddace duka to yayi kyau. Ba mu da lokacin da ya wuce koyon addini. Allah ya ba mu ikon koyon addini kuma ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Za mu dakata nan sai gobe idan Allah kai mu za ci gaba da karatu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.
Farko, akwai takardu da dama wanda suka rubuto suke cewa suna son ka dan Allah, da kuma wanda suke neman addu'a a wurin ka da sauran ƴan uwa musulmi.
Masu sona don Allah, Allah da kusan dan shi ina roƙon ya so ku. Ahabbakumullahu alladhi ahbabtumuni fihi. Masu neman addu'a da ku da mu din duka, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, sharri Allah ya tunkure mana ya kuma kashe mu da imani.
Mai tambaya ta farko yana cewa ne, malam, dan Allah malam, kamar yadda aka ce in za ka yi addu'a ana so ka yi salatin annabi kafin addu'a. To shin wa'annan addu'o'in su ma za ka bi su da salatin annabi ne kafin ka yi su?
Wannan baya ciki, ana magana akan du'a'ul haja ne. Kana so ka roki Allah ya baka aure kaman gauro kenan. To in za ka yi sai ka yi salatin annabi, sai ka yi addu'ar roƙon aure din. Ka'ida, kullu du'a'un mahjubun hatta yusalla alayya. Annabi ce duk addu'a ana kange ta bata isa sama sai an mun salati. Wannan sunanta du'a'ul ibada, wancan kuma du'a'ul haja. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don karanta littafi na Hisnul Muslim min azkar kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Wahab Sahab Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani, hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu. Bisa ga horewan Allah tare da amincewansa za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. A darasi na farko yau za mu tashi darasi na huɗu. Mun bayyana falala da daraja da albarka da kuma kariya da ake samu dalilin karanta irin waɗannan ingantattun addu'o'i na Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, wanda suka tabbata a Ƙur'ani da sunna.
Na kira akalla guda 15 ko wani adadi mai kama da haka. Iya daga cikin fa'idan karanta azkar shine yana taimakawa mutum in ya shiga jarrabawa kada ya barin imaninsa. Alkawarin Allah ne zai jarrabi mai imani, sannan ba kai kake da ikon zaɓen da mai Allah zai jarrabe ka ba, shi yake da ikon zaba. Kowa da irin jarrabawan da Allah yake dora masa ba tare da ya amince ko ya so ko irin ta yake buƙata ba. Wani Allah zai jarrabe shi da rashin lafiya, jarrabawa iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da kuncin rayuwa, iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da rashin kwanciyar hankali, iyaka. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a cikin iyalansa. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a kasuwancinsa. Wani Allah zai jarrabe shi da matsala a ofis ɗinsa. Almajiri Allah zai jarrabe shi da matsala a neman iliminsa. Mai karantarwa Allah zai jarrabe shi da matsala a cikin karantarwarsa. Kowane irin mutum da irin jarrabawan da Allah zai masa. Ba kai zaka ce Allah jarraben da kaza ba, shi zai ɗauko ya jarrabe ka. An a lokuta da dama Allah yakan jarrabi mai imani da irin abin da mai imani baya so. Me dalili? Saboda wai jarrabawan ya fi nauyi. Wani in ka bashi zaɓi da a jarrabe ka da talauci da kuma rashin lafiya, wanne ka fi so? Sai ce a bashi lafiya sannan a riƙe kuɗin. To a wannan halin tun da lafiya da ke so, sai a bashi kuɗin, sai a ƙwace lafiyar. A mafiya yawan lokaci an fi jarraba mai imani da irin abin da baya so. To na daga cikin fa'idan karanta su, yana suna taimaka mutum da ikon Allah ba zai yi barin imaninsa ba cikin halin jarrabawa. Sai ga jarrabawa kowace iri ta zo, Allah baka ikon tabbata akan abin da yake na daidai. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wurare kaman guda biyu a Qur'ani. Allah shi ba mu ikon karanta littafin da aiki da shi. Kamar yadda na bayyana da a darussa biyar da ikon Allah za mu kammala, sai dai hakan iya nema ya gagara. Yau muna darasi na huɗu, ban sani ba aran ma ko za mu tafi kawai mu ga mun gama a biyar ɗin. Kun amince? To ko da zai haura haka zan yi iya ƙoƙari na ga bai yi yawa ba. Mafhum? Tayyib, za mu takaita mu ga insha Allah ta'ala bai yi yawa sosai ba cikin ƙari akan biyar ɗin da kaɗan. In ku yafi ƙarfin mu to Allah ya mana afuwa idan yayi yawa insha Allah ta'ala. Don haka zan riƙa takaita bayanai sai a wurin da ya zama dole ko kuma akwai matuƙar buƙata zuwa ga bayanin, insha Allah sai in bayyana, tare da kuma ba zan ƙetare duk wani abun da ke da muhimmanci na ilimi ba, matuƙar ya dace ku san shi insha Allah ta'ala. Na'am, za mu tashi da ikon Allah akan babi na 17. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء الركوع.
Amin. Mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama ya ce du'a'ur ruku, addu'a da ake karantawa yayin ruku'i. A jiya mun yi karatu akan addu'a da ake karanta bayan an yi kabbaran harama. Ya kira mana addu'o'i, bayan nan za a karanta Fatiha ko a kara da sura gwargwadon raka'ar da aka samu kai a ciki. Bayan wannan sai a tafi zuwa ga ruku'i. Ya kawo addu'o'in cikin sallah saboda su ma azkar ne. Sanin su na taimaka mutum wajen cimma waɗancan manufofi da muka ambata tun farko tare da wanda muka ambata a yau. Barin su na iya jefa mutum zuwa ga halin jarrabawa. Na'am.
سبحان ربي العظيم.
Subhana rabbiyal azim.
ثلاث مرات.
Mutum zai faɗi wannan sau uku kenan a lokacin ruku'i, kamar yadda Imamul Bukhari ya kawo tare da Fathul Bari juz'i na 3 hadisi, ko kuma in ce juz'i na 3 hadisi na 3 a cikin Bukhari tare da Fatihi kuma juz'i na 11 hadisi na 112 ko afuwan shafin 116. Annabi in yayi ruku'i na cewa subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata shine subhana rabbiya zuwa ga mahaliccina, al-azim wanda yake mai girma. Wannan yana faɗa da aka ce salasa marrat, mafi kankanta shine sau uku. Amma idan kai biyar babu laifi, zuwa bakwai, zuwa tara, zuwa 11, zuwa 13, 15, 17, 19, 21, 23, duk wuturin da kai babu laifi. Mafi kankanta shine uku. Malamai sun yi tarayya kan cewa mafi kankanta ba a so ya gaza uku, kuma ukun nan a cikin nutsuwa. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ba wai kawai ka haɗe su gaba ɗaya ba, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, subhana rabbiyal, haka za ka ga ake lokacin al'ada. Ka yi a nitse, saboda in limanci kake wanda yake bayan kai samu nutsuwar shi ma yayi. Idan ku ya zama kana limanci sai zama gaggawanka yafi na wanda suke bayan ka, to zai riƙa cutar da sallar su. Sai ga wanda ya haddace wata addu'a muhimmiya gabanin yayi kai kayi ruku'i, gabanin yayi ruku'i, gabanin ya karanta ka miƙe.
In ya miƙe gabanin ya karanta ka tafi, to sai rasa yadda zai yi. Gashi da tilawan addu'o'i ka hana shi aiki da su, kuma yana buƙata, kuma ya karanta su don ya aiki da su ne. Kula ga wannan a ka'ida ma, ko da kana da ɗan saurin karatu liman, in kana yi mutane musamman inda ake ɓoyewa, sai ka takaita saboda na bayan ka su amfana wajen karanta abin da suke buƙata su karanta. Ita sallar nan gaba ɗaya in babu nutsuwa sai ka ga ka yi ta amma kana haka ba a karɓa ba. Ka fara addu'ar ruku'i ba ka gama ba an miƙe, ka miƙe ka fara na miƙe ba ka gama ba an tafi, ka sa kai ka fara ba a gama ba an taso, ka zauna ka fara ba gama ba an kuma mai da kai, sai ka rasa to irin sallah kuma ake yi. Amma ana buƙatan ya zama kayi ka kammala. In kai ukun ka samu ma yi zuwa biyar, duka wannan babu laifi. Don haka ita sallah ba a so tsawonta yawa in ba dole ba, ko ba a so gajartawa yawa, saboda in tsawo yayi yawa tun ana nishadi sai nishadi ya kauce, musamman sallar farilla. In gajartawa yawa nutsuwa ma ba a samu balle a karanta addu'o'in gaba ɗaya. Su da haka akalla at-tawassut, ɗauka tsaka tsakiya. Mafhum? Tayyib, na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik.
اللهم اغفر لي.
Allahumma gafirli. Wannan hadisi yana Bukhari juzi na farko hadisi na 99, yana Muslim juzi na farko hadisi na 350. Mutum zai ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gafirli. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma ya Allah, rabbana mahaliccinmu, wa bihamdika kuma muna ƙara tabbatar da godiya da yabo gare ka, Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mini. Wannan ma ana iya yi mafi kankanta uku, in an yi zuwa biyar ko bakwai ko tara ko 11 babu laifi. Kuma tare da cewa hadisi ya hana a yi addu'a a cikin ruku'i, nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan fa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba wa amma sujudu fajtahidu fi du'a, hadisi a Muslim. A ruku'i ana girmama Allah, a sujada kuma ana me? Ana miƙa kokon bara. Amma nan rabbi rabbi Allahumma ghfirli, addu'a ne ko ba addu'a ba? Addu'a ne. Malamai suka ce addu'ar da aka hana ka wanda zaka kirkiro ka yi da kanka, amma in nassi ya kawo cewa fiyayyen halitta yayi addu'a a ruku'i sai ka ɗauki irin ta sai ka yin, amma kai ba za ka yi wata sabuwa taka ba. Don haka kamar nan da yayi ya zama an toge wannan yin da a cikin wancan hanin da aka yi. Don haka wannan addu'a na da muhimmanci. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghafirli. Na'am.
سبوح قدوس.
Subuhun quddusun.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati war ruh. Hadithi na 35 ya zo a cikin Sahih Muslim juz'i na farko hadithi na 353, ya zo a cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, Allah ya gafarta masa, juz'in farko hadithi 230. Annabi na cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wato subuhun daga kalmar sabbaha ne. In an ce subuhun ala wazani fu'ulun, ala wazani fu'ulun, siga ne na mubalaga. Allah subuhun ne, wato wanda ya cancanci a nisantar da shi daga dukkan ainihin aibi. Duk abin da yake aibi ne, na kasu ne, in ka ce subuhun, ya wanda ka cancanci a nisantar da kai daga gare shi. Quddusun, wanda ya cancanci a tsarkake shi iyakan tsarkakewa. Rabbul mala'ikati, wanda ya halicci mala'iku, war ruh, da kuma ruh. Tafsiri mafi inganci na ruh shine mala'ika Jibril. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Baka asalin ar-ruh shine. So da haka rabbul mala'ikati, wanda ya halicci mala'iku, war ruh, da kuma ruhu mala'ika Jibril. Shi ma ba mala'ika ba ne? Mala'ika ne. Me yasa aka ware shi? Malamai suka ce an yi aiki da ka'idar malaman balaga al-itinab, wato dhikrul ammi ba'd al-khas. Kace mun je gaishe da sarakanai na da abokanai na tare da Musa, sai aka samu Musa abokinka ne, kana nuna cewa yafi sauran falala, shi yasa shi sai ka kira sunansa, sauran sai ka musu dukan ƴaƴan kaɗanya kace abokananka. So da haka rabbul mala'ikati, mahalicin mala'iku, wa ruh yana cikin su, bi ma'ana an fifita shi a kansu. Mafhum? Tayyib. Da haka wannan addu'a ma ana iya a ruku'i uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, duk adadin wuturi da aka samu yayi kyau. Fiyayyen halitta ya taɓa yin sallar nafila, yayi ainihin raka'ar farko ya karanta Bakara bayan Fatiha, yayi Nisa'i, ya koma yayi Ali Imrana, da yayi ruku'i sabai suka ce yayi tsuguno a ruku'in kwatankwacin lokacin da ya bata na karatu a tsaye. Kaga ba kafa uku yayi ba. So da haka kenan malamai suka ce babu adadi, mafi kankan shine kafa uku a sallan farilla ko nafila. Duk yadda ka kara yayi kyau, sai dai son samu in zaka kiyaye kirgen ka bar shi a matsayin wutiri, wato mara kenan, odd number.
Tayyib, na'am.
اللهم لك ركعت.
Allahumma laka raka'atu.
وبك آمنت.
Wa bika amantu.
ولك أسلمت.
Wa laka aslamtu.
خشع لك سمعي.
Khasha'a laka sam'i.
وبصري.
Wa basari.
ومخي.
Wa mukhi.
وعظمي.
Wa azmi.
وعصبي.
Wa asabi.
وما استقل به قدمي.
Wa mastaqalla bihi qadami. Wannan hadisi na addu'a, Imam Muslim, Allah ya ji kansa, ya kawo juzu'in farko, hadisin 534. Malamai uku sun kawo bayan shi, shine akwai Abu Dauda, akwai Tirmizi, akwai Imamun Nisa'i rahimahumullah. Yana karanta wannan ma a cikin ruku'i, ya ce: Allahumma laka raka'atu, ya Allah, gare ka na yi wannan ruku'in da nake cikin sa a yanzu. Wa bika amantu, kuma ya Allah, da kai na yi imani. Walaka aslamtu, kuma zuwa gare ka na miƙa wuya na gaba ɗaya. Ma'anan aslamtu shine miƙa wuya. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Miƙa wuya ga Allah ne. Khasha'a laka sam'i, jina ya kaskantar da kansa zuwa gare ka, bi ma'ana bana bukatan kunne na ji wani abu sai biyayya zuwa gare ka. Wa basari, haka gani na, khasha'a, ya kaskantu gare ka, yayi tawazi'u, bi ma'ana bana sha'awan ya ga komai sai abin da zai yarda da kai. Wa mukhi, haka bargon da ke jikina shi ma ya kaskantar da kai gare ka. Wa azami, haka kuma kasusuwan da ke jikina sun kaskantar da kai gare ka wajen biyayya. Wa asabi, haka jijiyoyi, jijiyar jikina ta kaskantar da kai zuwa gare ka. An kira gani da ji saboda su ne organs. Malamai suka ce gaban da suka fi kowanne sabon Allah, saboda ba abin da ke ɗaukan zunubi kaman baki, bayansa kuma sai kunne da zai ji, ya buɗe ya ji, baki kuma ya dorar. Su da sun fi komai sabon Allah, shi yasa sai aka ce su da suka fi laifin to sun kaskantar da kai gare ka. Bayan nan sai aka kira ɓargo da kashi da jijiya. Malamai suka ce me dalili? Saboda shi kashi shi yake ɗaukan ɓargo, don haka na biyun ya ɗauki na farkon kenan. Mafhum? Sannan kuma shi kashi gaba ɗayansa jijiya ke riƙe shi. So da haka sai aka fara da cikin kashi, ɓargo, sai aka dawo bayansa shi kansa kashin, wanda kuma ya riƙe kashin ya haɗe shi waje ɗaya jijiya. So da haka kenan idan waɗannan ababe suka tsuguna zuwa ga Allah, to nama da jini wajibi su, dan dama waɗannan su ne gatansu. Lokacin da aka ce ga hannunka, amma duk kashin da ke hannunka da jijiyan da ke hannunka da ɓargo an cire, sai aka bar maka tsoka da fata da jini, yana da amfani gare ka? Ba da amfani. Don haka waɗannan ɗin su ne kai. Amma in za ka yi hatsari yau a ce duk kashin babu shi, to naman ya zama shirme. Amma idan ka yi hatsari sai aka ce naman ya zube amma kashin iya nan, to da ikon Allah cikin sauƙi akan nemi nama ko a yanka a jikin.